Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Mamaya na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Wani banzan kallo ta bisa da shi, tana jin ko malam ne kwance asibiti ba ta zuwa sai ta gama maganinta, balle wata Bilkisu can. Fuskar rashin walwala an kwantar da Bilkisu. Banza ta yi da shi, ta ci gaba da ƙoƙarin kunna wutar hayaƙinta. Tamkar Allah bai yi ruwansa a gun ba. Kallonta ya yi cike da zafin kai, ya kula ma ba ma ta shi take ba, sai wani ƙoƙarin hura wuta take. Yanzu ya kula da shigar da ke jikinta ma baki ɗaya tamkar wata sabuwar mahaukaciya. Ran shi ne ya ɓaci, ko mahaukaciyar ce ba za ta tashi haukan ba sai da ya zo neman buƙatar taimakonta. Cike da hasala ya yi ƙwallo da kaskon wutar. Bata ankara ba ta ga rushin ya watse wani har bisa jikinta. Ta fasa uban ihu tana kallonsa, hankalinta tashe. Ba zan yarda ba wallahi. Ka san me ka aikata min kuwa? To wallahi ka yi ƙarya yaro, ban ga uban da zai fitar da kai daga cikin gidan nan ba yau. A kan me za ka zo ka tada min hankali kan wata yarinya mara ji can? Wannan hayaƙin da kake gani ya fiye min zuwa birnin Makka, balle asibiti matattarar cuta. Gaba ɗaya ya tarkace ƙullin magungunan ya warwatse su ya zubar. Cike da ɓacin rai ya daka mata wata uwar tsawa. Za ki zo mu tafi ko ko sai ke ma kin buƙaci ganin likitan? Kallonsa ta yi ta ga yadda baki ɗaya ya wani juye zuwa siffar ɓacin rai, ya sa ta sha jinin jikinta. Wani matsiyacin kallo ya bi ta da shi yana ƙoƙarin kwance belt ɗin wandonsa. Ai da gudu ta watsa ɗakinta tana Allah ya isa ban yafe ba. Rabbi ya bi min haƙƙina ko cikin dare ne. Bata jima ba ta fito, bata canza kayan ba, balle ta goge tarkacen fuskarta. Kallon ina za ki haka ya mata. Turɓuna fuska ta yi, don ita fa ba za ta cire kayan nan ba sai lokaci ya yi ƙalilan ta samu wani lamarin ya yi tasiri. Malama, ki je ki sauya shiga zuwa ta mutunci, ki wanke fuskarki. Ina waje ina jiran ki. Na baki minti 5. Ban son ɓata lokaci, kin san dai. Ka san Allah yau sai dai a fasa zuwa, amma ban cire kayan nan. A kan me? Yaro, sai sa ni asara kake kana juya ni kamar wata baiwa. Ban son a ce na dake ki ne. Da tuni na sauya miki kamanni. Inna, ki guji taɓuwar lafiyarki, ki yi abin da na ce. In ba haka ba, ya zaro belt ɗin yana naɗe sa a hannunsa. Alamar kowane lokaci zai iya kai mata duka. Kamar ta yi kuka haka ta koma ɗakin ta cire kayanta ta fito ta wanke fuskar tana rayawa a ranta. Tana zuwa sai ta ci uban yarinyar, a kanta aka yi mata asara mai girma. Duk abin da ke faruwa a kan idonsa ya faru. Yanzu wannan shegen yaron ya gama da babin Malam Aminu kenan. Dole ya sake wata hanyar, domin idan ya ce ya sa shi ya ci gaba da takura mata za a samu wanda zai bi diddigin lamarin har ya bankaɗo sirrin da ke ɓoye da Bilkisu, abin da bai fata ko kaɗan. Ya fi son sai ya gama wahalar da yarinyar sannan ya kashe ta, idan ya yi hakan ne hankalinsa zai kwanta. Sannan ya san cewa ya ɗauki fansar abin da ta yi masa. Kallon wata aljana ya yi ya ce, Bariratul Azam, ki yi sauri ki isa asibiti ki tabbatar da kin canza Bilkisu kin maye gurbinta. Ki dinga tsorata Huraira da malaman asibitin, duk wanda ya nufo ɗakin da nufin taimaka mata. An gama, ya malam, ta bi iska ta ɓace. Daga cikin makarantar kai tsaye baban su Bilkisu kasuwa ya wuce, don yana da tabbacin Nasir zai kula da Bilkisun yadda ya kamata. Don haka hankali kwance ya tafiyarsa kasuwa yana jinjina yadda yaron ke son Bilkisu. Murmushinsu na manya ya yi sanda ya tuno yadda ya maida fuskar malamin su Bilkisu. Sanda suka isa asibiti sosai Huraira ke da niyyar dukan Bilkisu, duk da bata ga ya take ba, amma ta san har da lalaci da shegen son jiki ya sa ta narkewa, don kawai ba ta son ta yi maganin aljanun da ke addabar ta kowace rana.
Ko a motar daman sai da ya yi mata kashedin wai banda hantararta da mata magana cikin tsawa kamar wani ubanta. Yaro duk ya bi ya takura wa rayuwarta, daga matsalar aljanun gidan sai matsalarsa kawai ke damunta yanzu. Yaron bai da kunya, gashi ba fara'a, ko da yaushe fuskarsa ba wasa, tana da tabbacin yana iya zane ta cikin gidan nan, kawai ya sa ta ƙyale sa har ma ta biyo shi. Amma duk za ta huce kan ja'irar yarinyar. Ta dube su a fusace, ta ce, "Wai uwar me ya same ta ne da ka zo ka takura min kai min uwar asara haka?" Ko inda take bai kalla ba, tuƙinsa yake har ya isa asibitin. Tun daga bakin gate ɗin asibitin Inna Huraira ta fara rarraba idanuwa, domin ranta bata yayi wayo ya mata, ya kawo ta ofis ɗinsa a yi mata uwar azabarsu ta gado da suka iya ganawa bayin Allah. Cike da tsoro ta ce, "Don wa uwaka da ubanka ka ajiye ni a nan, na koma gida, ba zan sake ko kallon inda take ba, yanda na tsufan nan ba kyan ganuwa idan kuka yi min halinku wallahi." Nan da nan idanun Inna suka raina fata, ta bi ta tsure ta nemi fita hayyacinta. Ba da ta ga wani soja ya buɗe gate ɗin ya kunna motar ciki. Tana ganin yadda sojoji ke wale a harabar ya sa ta saddaƙar da yaron nan ya kawo ta makisarta. Ganin sojoji uku sun rugo duk da bindigu hannunsu ya sa ta fasa ihu ta yi lamo kan kujerar motar tana matse hawayen firgici. Suna zuwa suka sara masa suka buɗe masa murfin motar ya fice. Cikin sauri yana gaya musu su fito da Innar zuwa inda Bilkisun take, zai je gun likita ne shi. Wani soja ya buɗe murfin motar yana cewa, "Hi, madam, come out." Ai sai Inna ta sake cukwikwiyewa alamar ba ta fitowa. To wai ma uwar me ya ce mata da yare ne? Tambayar da ke yawo a ƙwaƙwalwarta kenan. Ai sai "Come out, madam" ya maimaita cikin ɗaga murya, abin da ya ida razana ta kenan ta fara tsinewa Nasir ta uwa ta uba. Fahimtar ba ta gane me yake nufi ya sa ɗayan Bahaushen ya yi mata magana da Hausa cikin murya mai taushi. "Baba, ku zo mu je a kai ku inda ɗakin yake. Don Allah har da oga ya fito ya iske kuna nan komai zai iya faruwa. Yaro, ka tabbatar har ga Allah ba kawo ni yayi ku ci zalina ba." Kallon rashin gane maganar ta ya amma sanin idan Mejo ya fito ya iske su su ne a ruwa ya sa ya lallaɓa ta ta fito kamar a ce 'yar ta ruga. Suka nufi room ɗin da aka kwantar da mara lafiyar Mejo ɗin. Wani irin karkarwa jikinta ke yi saboda tsabar zazzaɓin da ke jikinta, kamar ana shafa fuskarta haka ta ji. Cikin dauriya ta buɗe idanunta da suka yi jawur don azabar ciwo. Wata mata ta gani da kayan asibiti, gashinta fari fat, idanunta ma haka, harshenta har kan ƙirjinta, hancinta guda ɗaya tal, sai ƙaramin baki kamar girman ƙofar hancin mutum. Rufe idanunta ta yi tana karanto addu'ar da ta samu a zuciyarta. Daidai nan Inna Huraira ta banko ƙofar ta shigo kamar an watso ta tana dube-dube. Idonta ya sauka kan gadon da Bilkisun ke kwance. Ga malamar jinya ta juya baya ko me take yi oho mata. Ajiyar zuciya ta yi ta maida ƙofar ta saka key ta ce, "Masha Allahu, yau zan ci ubanki daga ke har munafukar malamar asibitin da ke gabanki." Fuwu ta iso ta fusgo rigar malamar ta bayanta da zummar tana waigowa ta kwashe ta da mari. Bilkisu baiwar Allah tana fara addu'a bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Bata sake sanin duniyar da take ciki ba. Ta ja, ta ja, ta ja, ta ji ta kasa juyo da likitar, ga ta dai ba wata mai girma ba. Don haka ta saki rigar ta tiƙa mata uban dundu ta bayanta tana cewa, "Shegiyar nan, ina zaman zamana cikin aminci ina maganin damuwata kika sa matsiyacin yaron can ya je ya ƙare min tijara ya tarkato ni. To ta kanki zan fara idan ya zo ki sa ya halbe ni don ubanki." Gaba ɗaya 'yan gidan su Malam Aminu sun aminta da ya samu matsala. In ba mai matsala ba waye zai yi abin da yake yi haka? Mahaifiyarsa ta kalle sa cike da tausayi ta ce, Kana yawaita addu'a kuwa Aminu? Na jima ina zargin abubuwan da ke faruwa da kai, wasu lokutan ina ganin ka babu alamar hayyacinka tare da kai. Shin ka manta cewa kai malamin Islamiyya ne mai koya addu'a kowace iri? Tunda ta fara magana yake jin jikinsa ya yi sanyi. Tabbas ta yi gaskiya, ya manta rabon da ya yi addu'a ko me ya kwance masa. Tunda wata rana da la'asar za shi Islamiyya ya yi wanka ya fito kenan daga toilet, ya ga wata ƙatuwar mage kwance kan katifarsa kamar ba ta da rai. Kasancewarsa mai shegen tsoron mage ya sa shi daka tsalle gefe guda, yana haki da tunanin ta inda ta shigo ɗakin har ma ta mace masa kan katifa. Tsabar tsoron da ya ji ya sa ya kasa taɓuka komai, sai ƙyarma yake. Yana cikin ƙyarmar ya ga magen ta tashi zaune, abin mamaki irin zaman mutane, tana kallonsa fuska cike da farin ciki har wani murmushi take yi. Bai san sanda ya buga ihu ba ya faɗi gun a sume. Ya jima a hakan sai can ya farka lokacin ana ta kiran Magrib. Tun daga ranar ya fara ganin sauyi daga Bilkisu Ahmad. Duk sanda ya ganta sai gaban shi ya faɗi. Wata rana an tashi makaranta sai ya ji kamar ana jan shi. Bai tsaya ko ina ba sai ajin su Bilkisun. Yana zuwa ya iske ta tsugune tana toya wasu takardu, tana ɓaɓɓaka dariya mai ban tsoro. Ya dube ta cikin mamaki da al'ajabi ya ce, "Bilkisu Ahmad, kanki ɗaya kuwa kike a nan a wannan lokacin kina aikata shirka?" Cikin wani yanayi ta ɗago ta kalle sa ta tuntsire da dariya mai amo ta ce, "Ka yi wautar ganina Aminu, domin ni ba wanda ya san sirrina na farko balle na uku. Yau ka ga na farko, kar ka yi yunƙurin sanin sauran. Don haka daidai da shiga dajin farautar sarkin ɗan sarkin ifritan duniya da nufin kashe shi." Ta sake kwashewa da dariya mai amo ta ce, "Daga yau ni da kai mun fara takun saƙa, don haka kar ka yi tsammanin sassauci kai ma. Ban ce ka sassauta min ba." Ta zo ta wuce shi tana dariyar ban tsoro. Tun daga lokacin yake fuskantar barazana daga gare ta. Duk daren duniya sai ta wahalar da shi, har wata rana ya ganta tana magana da wata. Ba su san yana bayansu ba, take gaya mata. Da Malam Aminu zai gane da ta bani. Sai waccan take tambayar ta a kan me? Sai ya ji ta ce mata, "Duk sanda na zo Islamiyyar nan ba na iya kare kaina, don haka yana da ikon rama duk cutar da nake masa da dare." Jin hakan ya sa shi ɗaukar matakin kullum a makaranta sai ya dake ta ya wahalar da ita yanda take wahalar da shi. Su ne sirrikanta na biyu da ya sani. Sai ko na ƙarshe na ganinta tana cin naman kan mutum ɗanye. Sosai mahaifiyarsa ta yi masa faɗa kan sakaki da addu'ar da yake yi, wanda ya ɗau alƙawarin ya daina sake da addu'ar a ransa har ma da fili. Cike da tijara Huraira ke ta masifa, gashi ta kama rigar ta riƙe gam, cewa take tana ƙarawa, "Tsabar munafurci da kutungwila ya sa ina zaman zamana kika sa matsiyacin yaron can mai kama da fuskar bijimin sa ya je ya tattaro ni, ina kan gaɓar hayaƙin magani na. To daman na ce jiki magayi ga duk uban da ya yi silar zuwa na gun nan." Ta yi ta yi ta ga ta juyo da malamar asibitin nan, amma ko motsi jikin malamar bai yi ba. Maimakon ta shiga hankalinta sai ta ce, "Baƙar munafuka, baƙar munafukar Allah ta'ala, ƙarfen gado kika riƙe ko? Don kar in ci uwarki da hujja ko?" Tana rufe bakinta ta ga hannun matar ya dawo bayanta kamar daman nan suke. "Ikon Allah, ki ce ma nakasassar banza ce mai sauƙin hukunci, ke ma da ganin sakakkun hannayen nan naki sauran likitan ne ko? Allah wadan naka ya lalace, jakin dawa ya ga na gida. To ni dai bari ki ji in gaya miki, wajen gaskiyar kin yi wauta da kika sa aka ɗauko ni, don yau sai na huce haushina kanku har 'yar banzar can ta kwancen mai ciwon ƙarya, don ban ɗaukar asara ni aradun Allah." Zuwa yanzu aljanar ta gama fusata har wani hawayen baƙin jini ke zubowa daga idanunta ba ƙaƙƙautawa har ya gangaro ya ɓata farar rigar da ke jikinta. Kamar wata zakanya haka ta juyo gaba ɗaya ta damƙi wuyan Inna Huraira ta ɗaga sama har bayan Huraira na taɓo rufin ɗakin.
Dalalo idanuwa Inna Huraira ta yi cike da razana ta kalli matar da ta yi mata wannan muguwar shaƙar da numfashinta ya kusa ficewa daga gangar jikinta. Ai tana kallon fuskar matar sai ta ga yadda jini ke fitowa daga wasu manyan idanuwanta suna zuba har saman farar rigarta ba ƙaƙƙautawa. Sai ta dage ta kwatsa ihu iyakar ƙarfinta tana cewa, "Na bani na lalace, ki yi ma uwayenki ki yi haƙuri. A radin Allah ban san ke ce ba, na sa malamar likita ce." Ita dai aljanar ba ta ce ƙala ba, ta dai ɗaga Huraira sama sai hawayen jini take, tsabar takaicin abin da Huraira ta yi mata ya sa ta kasa daina zub da hawayen takaici. Ba don ya malam ya ce ban da kisan kai ba, da yau ba abin da zai hana ta kashe wannan matsiyaciyar matar. Ita kam Huraira sai zunduma uban ihu take tana wutsul-wutsul da ƙafafuwanta, ta kasa motsin kirki. Ta fashe da kuka ta ce, "Ki yanzu dan masu garinku ba ki da tausayi ne? Ki dage ki ɗaga tsohuwa kamata ki nuna ma sararin samaniya ba ko tausayi. To ni dai na ce miki ki yi wa uwarki da ubanki ki yi haƙuri. Ban san ke ce ba, haka kawai kin maƙale ni a saman rufin ɗaki." Bata ida maganar ba aljanar ta sauko ta ƙasa, ta kwa faɗo ƙasa tim, wata razananniyar ƙara ta yi mai ƙarfin gaske, numfashinta ya ɗauke alamar ta suma. Aljanar ta kwashe da dariya ta ce, "Huraira, kin tafka wauta domin na fi ki tijara da masifa. Tsabar tijarata da masifata ya sa ake kulle ni duk bayan shekara. Saboda duk ƙarshen shekara nake sauke fushina kan ifiritai da bil'adama guda 10,000 wanda ciki nake nakasa wasu, ciki nake kashe wasu, ciki nake haukatar da wasu, amma yau ke ce kika saka ni kuka bayan yau rabona da hawayen takaici shekaru 799 da kwana 9. Lallai yau hukuncinki na musamman ne gare ni Huraira." Tun da ya shiga ofis ɗin Dr. Isa ya ji iska na kaɗawa mai sanyin daɗi. Ya iske Dr. Isa bai ofis ɗin, sai ya kishingiɗa yana jin ciwon abin da aka yi ma Bilkisunsa. Ji yake tamkar ya sa a kai masa malamin bariki ya sake ladabtar da shi yanda ya kamata, amma sai Baba ya masa karan tsaye ya hana. To wai ma ita yarinyar da ta zo faɗin maganar me ya hana ta kiransa shi kaɗai ta gaya masa abin da ke faruwa ba tare da baban ya ji ba, balle ya sani? Tabbas zai sa a yi mata kashedin kar ta sake hakan. Duk wanda ya taɓa mai farin cikinsa kai tsaye zai gaya mata wanda za ta faɗi mawa a yi maganinsa. Ko da bai garin dole ne ya ci uban duk mai takurawa masoyiyarsa. Ya zama dole Bilkisu ta ji daɗi a waje, tunda ba ta da huruminsa a cikin gidansu. Ita ma innar tasu Huraira ba idanuwa zai kawo ya saka mata ba, bata tsira da Ita ma innar tasu Huraira ba idanuwa zai kawo ya saka mata ba. Ta ci gaba da zaluntar masa mata ba. Shi fa ba don kada a ce siriki ya bugi surukarsa ba, da ya jima da koya mata hankali tas zai sauke mata banzar tijara da faɗan iskancin nan nata. Ta wani ɓangaren kuma nauyin Baba yake ji, don haka yake ɗauke kai ga musgunawar da take ma Bilkisun. Amma fa yana jin ciwo a ransa iyakar ciwo, sai dai ana barin halas don kunya. Haka ya yi ta tunanin halin da Bilkisu ke shiga da nema mata mafita har ya ɗauki tsawon lokaci bai sani ba. Gaba ɗaya hankalinsa tunaninsa ya tafi inda zai samo ma masoyiyarsa sauƙin rayuwa. Sau tari ya sha rayawa a ransa ya yi ma Baba magana a ba shi damar fitowa ya auri Bilkisun ta huta ya huta, ya yi nesa da ita zuwa inda za ta yi rayuwar farin ciki. Sai dai kuma tana yawan gaya mishi burinta ta yi saukar karatun Ƙur'ani mai girma ta haddace sa sannan ta yi aure. To yanzu dai saura kwana kaɗan ta yi saukar, saura haddar yake jira ta yi sai ya fito su yi aurensu ya nesanta ta da garin ya ga uwar da Huraira za ta cuta. Wasa-wasa ya ɗauki tsawon lokaci yana saƙawa da kwancewa. Bai farga da yawan lokacin da ya ɗauka a gun ba. Dr. Isa na zaune yana rubutun magungunan da ya kamata Bilkisu ta yi amfani da su, ya ji alamar tafiya, kai tsaye an doso inda yake. Abin da ya ba shi mamaki sam bai ji alamar buɗe ƙofar ba, to ta yaya aka shigo ciki?
Yana wannan tunanin ya ɗago kai ya kalli inda yake tsammanin an shigo ɗin. Ilai kuwa ya ga wata mace jage-jage da jini sai zuba yake, bai san daga inda jinin ke fitowa ba daga cikin jikinta. Ga ta wata ramammiya duk ta ƙyamushe, jikinta babu alamar akwai tsoka ko kaɗan. Bai ga wata tsokar da za ta sa samuwar wadatar jini ta samu gare ta ba har haka ba, amma ji yadda take zub da uban jini mai kyau. Cike da alamar tausayi ya isa gare ta kasancewar ta yanke jiki ta faɗi ƙasa. Sannu, me ke damunki haka? Kina zub da jini sosai. Kin samu haɗari ne baiwar Allah? Ita dai tana kwance ƙasa kanta kife bai ganin fuskarta, sai jinin da ke ta gudu kamar an ƙara tunkuɗo sa. Cike da tausayi ya miƙe da nufin ɗebo kayan aiki sai ya ji an riƙe masa ƙafa. Ya waigo ya kalle ta don ganin fuskarta da yanayinta. La'ila, me zan gani haka baiwar Allah? Ke mutum ce kuwa? Ya sake kallonta ya ga yadda hancinta ke wani zungurere, bakinta wargajeje, idanunta ƙananan gaske, kuma cikinsu babu ɗigon fari ko kaɗan. Duk baƙi ne, sai wani uban kai kamar an haɗe kawunan mutane biyar masu girman kai. Kunnuwanta kuwa buɗe suke, yana iya hango yadda dodon kunnenta ke motsawa kamar wani ƙwaro. Hakan ya sa bai san lokacin da ya mata wannan tambayoyin ba. Cikin wani murya marar daɗin saurare ta ce, "Ni ce Sambullazu Aiman, na zo ka duba ni ne saboda na samu rauni kimanin shekaru 8 da suka wuce. Yau na samu labarinka don haka na zo ka yi min magani." Kusan numfashinsa ɗaukewa ya yi jin abin da ta ce, ya dube ta a firgice ya ga fata ce kawai a jikinta bai ga alamar tsoka ba. To kenan jinyar ce ta sa tsokar ɓarin jikinta baki ɗaya koko? Ta ina zai fara? Wa zai iya mata allura? Me ma za a yi ma allura a jikinta? Tabbas yau ya yi mugun gamo. Kamar ta san me yake nufi sai ya ga ta yi hamma tana rufe bakinta ta zama wata dumemiyar mai ƙaton ciki, amma kan ya koma mitsitsin gaske. Ta dube sa da ƙyar ta ce, "Kai sauri ka duba ni likita, ina jin ciwo ainun." Gaba ɗaya jikinsa rawar 'yan bori yake, sai ga shi zaune yana neman kamuwa da cutar sarƙewar numfashi ta zamanin nan wato coronavirus. Wata mahaukaciyar dariya ta kwashe da ita ta cakume shi ta watsa cikin ɗakin hutunsa da ke cikin ofis ɗin. Wani farin hayaƙi ya fito daga idanuwanta ya shiga jikinsa. Nan take barci mai nauyi ya ɗauke sa. Ta yi girgiza ta ɓace ita da jinin da ke malala gun. Shi ne fa dalilin zuwan Mejo ya iske bai nan. Ya zauna shi ma ake ruɗarsa da iska mai kashe jiki har ya zauna yana tunane-tunanen yadda zai warware matsalar Bilkisu. To me zai faru idan Bilkisu ta farka? Yaya Dr. Isa zai farka shi ma ko ta kashe shi? Inna Huraira ya za ta kaya da aljanar? To masu sauraro, ku biyo ni a shiri na gaba domin jin amsar waɗannan tambayoyi. Taku har kullum Fatima 'yar gata.